Garin Kibiya a yau. Masu sauraro, Assalamu alaikum, barkanmu da wannan lokaci kuma sannunmu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Kibiya a Yau. Shirin Kibiya a Yau shiri ne da yake duba zuwa abubuwan da suka shafi ci gaban ƙaramar hukumar Kibiya da ma tasgado da wannan ƙaramar hukuma tamu take fuskanta a wasu fannonin na rayuwa. Wani lokacin ma shirin yakan gayyato mawaƙa, 'yan fim, 'yan siyasa da ma 'yan kasuwa domin tattaunawa da su akan wasu abubuwa da suka shafi gwagwarmaya da kuma faɗi tashi na rayuwa. A yau muna tare da babban baƙo na musamman, ko da dai a gurin ku za mu iya cewa ba baƙo ba ne, amma mu a nan za mu iya cewa baƙo ne. Wannan ba kowa ba ne face ɗaya daga cikin matasan mawaƙanmu na ƙaramar hukumar Kibiya, wanda kuka fi sani da Kibson G Yaro Ɗan Arewa, amma sunansa na gaskiya Ado Bala Kibiya. A kai tsaye wai Bahaushe ya ce magana daga bakin mai ita tafi daɗi, saboda haka a kai tsaye zan sada ku da wannan mawaƙi naku domin ku ji da abin da ya shigo wannan shiri. Da farko dai mai sauraro zai so sanin cikakken sunanka.
Da farko sunana Ado Bala Kibiya, wanda aka fi sani da Kibson G.
Ado Bala, mun ji sunanka. Na biyu mai sauraro zai so sanin ɗan takaitaccen tarihin gwagwarmaya, wato tarihin rayuwarka kenan.
Da farko an haife ni a ƙaramar hukumar Kibiya. Na yi karatuna na firamare a Kibiya Special Primary School, sannan na yi karatun Junior Secondary School a nan GSS Kibiya, sannan na kammala karatuna na secondary a Unity Boys College da ke Ƙaraye. Sannan bayan nan na yi karatun diploma a kan Computer and Network Technology a Kano State University of Science and Technology Wudil, Institute of Information Technology Kura.
To Ado Bala, kasancewarka a matsayin matashin mawaƙi, ko za ka iya faɗa mana menene ma abin da ya baka sha'awa har ka shiga wannan harka ta waƙe-waƙe?
To, da farko kowanne kusan abu a rayuwa yana tafiya akan dalili ko kuma sababi. Kusan dalilin da ya fara jan hankalina wajen shiga wannan fage na waƙa, wato Hausa hip hop, kusan ya samo asali ne tun lokacin da ina Unity Boys College. Kusan a wannan lokaci muna tare da abokai da kowa yake da ambition ganin me yake so ya zama a rayuwarsa. So a wannan lokacin kusan ina ɗan sauraron program na maigidanmu a Bello Ibrahim Billy O kenan. So daga wannan lokaci haka sai na fara jin cewa ni ma ina da wata basira da zan iya bayyana wa al'umma cikin yanayi na hikima da zance irin na waƙa. So daga wannan lokacin na fara rubuta waƙa, ina rubutawa, ina rubutawa har ya kai ga na tsinci kaina kicin kicin a cikin wannan fage na waƙa.
To Ado Bala, za ka iya tuna shekarun da ka ɗiba kana wannan harka na waƙe-waƙe, ko kuma in ce shekarar da ka fara shiga studio kai waƙa?
Eh, aƙalla na kai shekara 5 zuwa 6 da fara rubuta waƙa da ma fara buga ta a studio. So kusan a farkon shiga na studio, kusan a wannan lokaci waƙa ta ce ta farko. Wato waƙar da na yi ta Kibson G Yaro Ɗan Arewa. So kuma ita ma kanta waƙar da akwai wani dalili ma kusan da ya mun ƙaimi wajen bani ƙarfin gwiwa domin gabatar da ita wannan waƙar. Wannan kuma ba wani dalili ba ne face ta sanadin abokina Suleiman SB Master. Kusan shi ne mutum na farko da ya bani gudummawa da shawarwari da kuma ƙarfin gwiwa ma wajen jajircewa domin a buga wannan waƙa.
Tunda a farko lokacin ina ta rubutawa, ina ta rubutawa ma bana da tunanin in shiga studio.
Shiga kai waƙar da rubutunta kawai kake kenan.
Eh, da ina yin rubutunta ne. To sakamakon a wannan lokacin shi ma da yake yana ɗan harkokin haka kama daga 'yan fim haka dai, harkokin da suka danganci waƙa dai. So shine a wannan lokacin yake samun labarin ni ma ai ina waƙa da sauransu. So bana mantawa a wannan lokacin ya zo ya same ni yake mun magana, ya za a yi, ya za a yi a fara shiga studio domin a jarraba basira.
Idan na fuskance ka, da shi kuka fara shiga studio ma kuyi waƙa kenan.
Eh, bayan ma da shi muka fara shiga, kusan shi ne a kusan ya yi min ƙaimi wajen shiga ma studio. Tunda a farko gaskiya da ban da ma wani tunani.
Ka je ka fara yin waƙa.
Yauwa, eh, kawai dai ina rubutawa ne. So sai yake bani shawarwari akan ya za a yi na fara shiga.
Je studio ɗin a yi waƙar kenan.
Yauwa, eh, na je studio na yi waƙa. To a wannan lokacin muna yawan zama da shi, duk lokacin da ya same ni ina nuna mai cewa eh, za a je, za a je, za a je. So akwai abin da yake faruwa wanda idan ya kasance a mutum yana girmama ko yana ganin mutuncinka, so ya kamata a ce kai kuma ka kasance mai magana ɗaya a irin wannan yanayi. So da na dai zauna na fahimce shi, na ga cewa bai kamata a ce ina ta cewa za a yi, za a yi, to har yaushe?
Ba a yi ba.
Yauwa, ba a yi ba. So a wannan
To a Kipson G, a matsayinka na wanda ka fara misali shiga studio, ranar farko da ka fara zuwa studio, ko ya ka ji, ko kuma ya ka ji yadda da ka hau kan mic, ya ka ji al'amarin a kasancewa ka na sabon mawaƙi?
Eh, to gaskiya kusan hakan ba baƙo bane a wajena saboda na ɗan ɗauki lokaci masu tsawo. Wani lokacin zan je studio in zauna saboda ina da abokai daman a harkar waƙar irin su Pakis Zaman, su DJ MK Lion da dai sauransu. So muna zuwa studio mu ɗan zauna haka a ɗan yi fira haka dai, ina dai ƙara nazari akan yauwa, and working experiences akan yanayin waƙar.
Experience akan abun.
So bayan wannan mun shiga studio ni da SB Master. Ranar da muka fara zuwa mun je mun tarar da manyan mawaƙa a wannan waje a studiyon Sadiq M Garba da ke Hotoro. Mun je mun tarar da Deboxy da Sanasir No Time da DJ aka Bebeji. So a wannan lokacin muka yi shirye-shirye, na hau mic na fara waƙa, wato waƙar Yaro Ɗan Arewa. So kusan babban abin da ya fi ɗauka hankalinsu shine su a tunaninsu na daɗe ina yin wannan harkar ta waƙa. So bayan na gama voicing, an yi komai, an yi playing waƙa, sai suke ganin ai ni wani babban mawaƙi ne ma da na ɗau shekaru ina zuwa studio ina harkar waƙa.
Su sun ɗauka ma ka daɗe a cikin harkar, ba su san wannan shine zuwa na farko zuwa studio ɗin ba kenan.
Yauwa, eh, so a wannan lokacin su Deboxy da sauransu dai mutanen da muka tarar a wajen suke nuna cewa ai ni na ma daɗe ina yi. So sai nake nuna musu cewa ni wannan shine ma zuwa na studio, hawa na mic na farko. Abin da ya daɗe yana ba su mamaki ganin yadda na yi participating.
Sosai, sun ji ana fitar da ƙafiya, ana kuma ba a bari beat ta yi nishi kenan.
Yauwa.
Gaskiya ne. To Ado Bala, idan na fuskance ka, ita wannan waƙar ta Kipson G Yaro Ɗan Arewa ita ce waƙar da ka fara ma bugawa kenan.
Eh, ita ce waƙata ta farko wacce na fara shiga studio da ita.
To ko za ka iya rera wa masu sauraro ita ko da ɗan farkon baitin ne haka?
To, kusan farkon baitin waƙar shine na fara da Bismillah. Kusan da yake abu ne na farko, ka san komai yana buƙatar Yauwa, na ce Bismillahirrahmani sarki Allah kaliki Ubangiji sarki na jalla, ka ban basira zana fara karna yau kasala, assist me Ubangiji dan kar na zo da illa.
Sai an sa bismillah.
Bismillah zana fara, sarki na Allah, kaliki Ubangiji, sarki na jalla, ban basira zana fara, karna yau kasala, assist me Ubangiji dan kan na zo da illa. Rayuwa da haters ai babu wahala, North da East da West aini suke ta kalla, sarki nake cikin su mulki kaman abila, shall never get a mind uridu an aqula, rapping nake da kafiya ine da Hausa zalla, da na fito yan matan dole za su fola, yan adawa su ko idan su zai ta kwalla.
Kipson ne gani nan na fito, yaro dan arewa. Kipson ne gani nan na fito, yaro dan arewa. Kipson ne gani nan na fito, yaro dan arewa. Kipson ne gani nan na fito, yaro dan arewa. Kipson ne gani nan na fito, yaro dan arewa. Yaro dan arewa.
Kibiya da Zaria cikin ƙasar Nigeria, babu fariya saboda na wuce su tun jiya. Sun tsaya a tsakiya ina ta basu kafiya, suna ta tambaya domin na basu babu lafiya. Kai malam, matsa ka bani hanya, iya wuya idan na tsaya bani ja da baya. Bare na kama mic dan bani da sanya, amma kamin the fire haters suna retire, even among rappers na we became the higher.
Kipson ne gani nan na fito, yaro dan arewa. Kipson ne gani nan na fito, yaro dan arewa. Kipson ne gani nan na fito, yaro dan arewa. Kipson ne gani nan na fito, yaro dan arewa. Kipson ne gani nan na fito, yaro dan arewa. Yaro dan arewa.
Mai ilimi.
To Ado Bala, idan muka koma a wani ɓangaren, za mu iya cewa ka san da yake harkar waƙa harka ce za a iya cewa mai faɗi. Wasu za ga sun ɗau harkar waƙoƙin biki, wasu waƙoƙin siyasa, wasu waƙoƙi na fina-finai, wasu na soyayya, wasu Hausa hip hop. To Ado Bala, wanne ɓangaren ya ɗauka a wannan ɓangarori na waƙa?
Eh, ni gaskiya ɓangaren da na ɗauka shine ɓangaren Hausa hip hop. Wato kusan zan iya cewa ɓangaren rapping kenan.
Rapping kenan, Hausa hip hop?
Eh, Hausa hip hop.
To kuma kana ganin za ka ɗore akan wannan Hausa hip hop ɗin, ko kuma a'a, kana ganin wataran za ka iya sauyawa daga hip hop ɗin nan ka koma waƙoƙin biki ko na siyasa ko wani abu?
Eh, to kusan dukkan wani mawaƙi yana da tsari. Kusan za ga kowa da akwai irin tsari da kuma salo. So ni gaskiya kusan salon da ya fi burge ni a waƙa shine salon da nake kai na yanzu, wato Hausa hip hop, wato kusan rapping kenan. Shine salon da ya fi burge ni, kuma ko da a ce ban san ba ko da zuwa nan gaba, amma a yanzu dai wannan shine ra'ayina akan harkar.
To Ado Bala, a cikin waƙoƙinka da ka yi gaba ɗayansu, ko wacce ce ka fi karɓan saƙonni daga hannun jama'a a ce ta yi daɗi?
Eh, gaskiya waƙar da na fi karɓar saƙo daga jama'a daban-daban shine waƙata ta farko, wato ta Kipson G Yaro Ɗan Arewa. Kusan abun ma wani lokacin har mamaki yake bani ganin yadda waƙar ta karɓu zuwa wajaje da dama da inda ma bana tunanin waƙar za ta shiga. So a wasu lokutan ma da dama ta sanadin waƙar zan je waje ban yi tunanin ma an san ni ba. So ko haka na je wani waje haka za ka ji yara ko haka dai mutane dai ana Kipson G Yaro Ɗan Arewa, Yaro Ɗan Arewa.
Sun ji waƙar kenan.
Yauwa, eh, most of them ma ban san su ba, ban ma taɓa ganin su ba. Amma ta sanadin waƙar za ka ji dai kusan duk inda na shiga ana yi mun magana haka dai ana girmama ni saboda sanadin wannan waƙa.
To a bayan ita wannan waƙa ta Kipson G Yaro Ɗan Arewa, wacce waƙa ce kuma ita ma ta kwanta maka a rai wadda kake so ka ji ta, ko kuma in ka ji wani yana ji ita ma kake jin daɗi dai haka?
Eh, kusan duk waƙoƙin da na yi kusan ina alfahari da su, kuma duk lokacin da na ji ana ji ina jin daɗi sosai. Saboda mutum yana so ya yi abin da yake karɓuwa a cikin al'umma. So amma duk da haka da akwai waƙar da na yi ta Aisha. Kusan tana ɗaya daga cikin waƙoƙin da nake zama ma kawai in saurare su in ji.
Aha, Kipson G ne, yaro ɗan arewa.
You crazy for this one.
I love you, Aisha. I love you, Aisha.
You baby, zan tsaya gare ki any situation, mai za sa na barki. Ana nazir ilaiki li anni uhibbuki, zan raka ki inda zaki dan ki samu sauƙi. Farin ciki na rayuwa shine kawai in ganki, that is why every day nake zuwa wajenki. I can do everything domin faranta ranki. Zan yi ɗamara irin ta wanda za shi yaki, sai na ɗauki bindiga na harba makiyanki, yan adawa waɗanda ba su so su ganki.
I love you, Aisha. I love you, Aisha. I love you, Aisha. I love you, Aisha.
Ki dinga mana addu'a yayin da zaki sallah, ƙaunarki a zuciya more than dubu akalla. Alkawarin mu ni da ke, baby, karki balla. Da na fito da yammaci gidan ku zana illa, dan ganin ki yar halak, baby mai kamala, mai kamshin turare, kin zarta ma vanilla. Cikin yan uwanki mata kin zamo fitila.
I love you, Aisha. I love you, Aisha. I love you, Aisha. I love you.
A Kifson G, kusan ita wannan waƙar ta Aisha, wai mai sauraro zai so sanin wace ce wannan Aisha ne?
To, kusan waƙar Aisha waƙar tsohuwar masoyiyata ce.
Abin ya faru kenan true life?
Eh, abin ya faru true life story. So shine a wannan lokaci na ga ya kamata na yi mata waƙa.
To, ko me ya ja hankalinka kaga ya kamata a ce ka yi wa wannan masoyiya taka waƙa?
Eh, abubuwan da suka ja hankalina suna da yawa. Ɗaya daga ciki yadda soyayya take gudana tsakanina da ita cikin yanayi dai masu daɗi da kowane masoyi yake alfahari da shi. Kusan wannan yana ɗaya daga cikin dalilai da suka ja hankalina ganin cewa ya kamata a ce ita ma na yi mata waƙa domin girmama alaƙar da yake tsakanina da ita ta soyayya.
To, har yanzu kuna tare da ita wannan masoyiya taka?
To, kusan a farkon magana ta na ce tsohuwar masoyiyata.
Eh, to ai tsohuwa za ta iya kasancewa tunda an ce wai namijin mijin mace huɗu ne. Wa ya sani ko ita ana can ta zama uwar gida, wata kuma ga ta ita kuma amarya. Kaga in ka ce tsohuwa za a iya cewa to wataƙil uwar gida kenan.
Eh to, ita dai Allah bai yi ba gaskiya.
Yanzu ba kwa tare kenan?
Yanzu ba ma tare.
Gaskiya ne, wani ya ƙwace ma ita kenan, wai ya ma wuf da ita.
To, kusan dai komai na duniya yana tafiya akan ƙaddara, ko ba haka ba? Ko ma ba dan an fi ƙarfinka ba, ko dan ba dan ka fi ƙarfi ba. Wasu abubuwan za ka ga kawai dai ƙaddara ta rayuwa ta gifta, wanda ba yadda mutum zai yi da abin da ya kasance ƙaddara a kansa. To ba wai dan an fi ƙarfin mutum ba ko makamancin haka. Just like a destiny of life.
To a Kifson G, a cikin waƙoƙinka gaba ɗaya kowacce ce bakandamiyarka wacce ka fi so a ranka?
Eh, gaskiya waƙar da na fi so dai ba ta wuce ta Yaro Ɗan Arewan nan ba dai gaskiya.
Wannan waƙa dai ta farko da ka fara yi a studio?
Waƙar da na fara yi ta farko, saboda ita aka sani da ita, kusan na fara haka dai.
A yawancin mawaƙa sukan fuskanci ƙalubale a yayin da ya kasance kamar sun ɗauki wannan tsarin naku na waƙa, kamar a wajen ɓangaren budurwa ko kuma iyaye. Shin Kifson G shi ma ya tsinci kansa a irin wannan ƙalubalen?
Eh, dukkan wani baƙon al'amari kusan yana tare da ƙalubale. Kusan lokacin da na yi waƙata ta farko na fuskanci ƙalubale da yawa. Wasu daga dangi, wasu daga abokai, wasu dai daban daban. So amma duk abin da aka ce mutum yana yi da manufa da kuma kyakkyawar niyya, so za ka ga ko da ya samu challenges a kai, za ka ga a hankali a hankali mutane suna fahimtarsa kuma abin yana tafiya yadda ya kamata. So gaskiya na fahimci ƙalubale wanda zan iya cewa kusan da farko ma daga gida ne, wanda kusan rashin goyon baya ya fi yawa daga cikin 'yan uwa da sauran mutanen da ake tare da su. So amma cikin yardar Allah tun daga wannan lokaci kawowa yanzu, dukan wanda ma bai goyi baya ba musamman daga cikin 'yan uwa, mun yi ƙoƙari mun bi hanyoyi Na nutsuwa kuma na isar da saƙo da za a iya fahimta cewa harkar ba wai wata harka ce ta ɓatanci ko wani abu da ya kama da haka ba. Kusan in sha Allahu a yanzu dai bani da wani ƙalubale da ya danganci irin waɗannan abubuwa.
Kusan za mu iya cewa Kipson G, a kowane mawaƙi za ka ga yana da wani babban burin da yake so, ko kuma a ce wani mataki da yake so ya cimma, ko kuma in ce ya kai a rayuwa. Shin a me babban burin Kipson G? Yanzu wani mataki, ko kuma akwai wani babban buri ne da kake so ka ga ka kai, ko wani mataki da kake so ka ga ka je gurin?
Eh, kusan dukkan wani burin mawaƙi da yake yin waƙa bai wuce a ce kusan ya samu karɓuwa a gurin al'umma ba. So ni ma ina da wannan burin ya kasance a ce na karɓu kamar yadda sauran manyan mawaƙa suka karɓu, kuma ni ma in yi tafiya kafaɗa da kafaɗa da dukkan irin waɗannan mawaƙa. Sannan kuma again, ita harkar waƙa harka ce da za ma ta iya kai ka matsayin da baka taɓa tunani ba. Saboda abubuwan da suke ƙara ban mamaki, kusan yadda mutane suka ɗauki, ko kuma in ce suke yadda waƙoƙin suke abun nan suke burge mutane. Saboda ni a gaskiya a yanzu zai wuya in fito daga gida in koma ba tare da na haɗu da mutane daban daban ba. Wasu ban san su ba, wasu a ina ne, "Kipson G, Kipson G, yaro ɗan arewa, yaro ɗan arewa." So gaskiya wannan abin yana matuƙar bani sha'awa sosai da sosai.
A kusan za mu iya cewa shi kansa wannan title na Kipson G, wai ko menene asalin Kipson G da kuma wannan laƙabin na yaro ɗan arewa da aka ji kamar taken new wannan mawaƙin ya fito da shi?
Eh, kusan na samu Kipson G ne tun a Unity Boys College. A kusan za ga idan aka ce mutum, ka san harkoki haka dai, mutum aka ce idan yana ɗan swag saga, yana ɗan haka dai, so za ga akwai wasu sunaye da mutane suke iya laƙaba musu ko kuma yake zama laƙabi ga waɗannan mutanen. So mu a wannan lokacin za ga manyan gayun makaranta, za ga akwai irin su G-Town, G waye, G kaza, G kaza. So sakamakon ni kuma kusan ana iya ce min Kibiya ma haka. To shine sai sunan ya samo asali daga Kibiya ake ce min Kipson G, wato Kipson Gaye kenan. Kipson G.
To a Ado Bala, kusan za mu iya cewa yawanci masoyanka kan yi ƙorafi akan kamar waƙoƙinka, yadda za su ringa samun waƙoƙinka. Ko akwai wasu social handles da Ado Bala yake amfani da su, musamman abin da ya shafi yanar gizo, wanda directly zai iya haɗuwa ku yi magana ko kuma ya samu waƙoƙinka cikin sauƙi?
Eh, kusan da akwai. In ka je YouTube channel ka rubuta Kipson G yaro ɗan arewa a YouTube channel ɗina, in Allah ya yarda za ka same ni ta wannan ɓangaren. Insha Allah.
Ya YouTube channel ne ko kuma dai akwai wasu?
Akwai Facebook wanda shi kuma ina amfani da Ado Bala, ai Adam Bala Aliyu, wanda ba kowa ne ma yake iya gane cewa Kipson G ɗin ba ne, sai wanda dai ya san ni da account ɗin.
Sauraro, kar ka manta kana sauraron shira da Ado Bala Kipson G yaro ɗan Arewa kai tsaye daga nan a kafar watsa labarai ta Mike Express Online Radio Kibiya, wanda muke yada shirye-shiryenmu a yanar gizo, Facebook, WhatsApp da kuma YouTube channel, duk a Mike Express Online Radio Kibiya, ko kuma kai tsaye kai searching na www.mikeexpressonlineradio domin sauraron shirin ma kacokam, ko kuma in ce tashar baki ɗaya. To barkanmu da dawowa. A Kipson G, kusan za mu iya cewa kowane mawaƙi zaka ga akwai kamar yanayin ma'amala, misali zaka ji kamar abubuwan da ya fi burge shi da kuma abin da ya tsana a duniya. Shin menene abin da ya fi burge ka a duniya?
To, gaskiya kusan abin da ya fi burge ni a duniya shine karatun Alƙur'ani mai girma. Sannan kuma kowa dai da akwai irin yanayinsa da kuma yanayin yadda yake gabatar da rayuwarsa. Kusan bana son a Girman kai. Kusan wannan shine kusan abubuwan abin da na fi tsana.
Da wanda ka fi so da wanda ka fi tsana kenan.
Yauwa.
To a Kipson G, a ɓangaren kusan za a iya cewa abinci, wanda abinci ya fi burge ka?
To a gaskiya a ɓangaren abinci, abincin da na fi so kuma yake burge ni, wanda in na gan shi ma nake samun farin ciki, shine shinkafa da wake. Shine best food ɗina.
To ɓangaren abin hawa fa?
To ɓangaren abun hawa zai iya kasancewa kowa dai yana son ya samu abin da aka ce kusan wanda shi ake yayi, kuma wanda kusan shi ne maƙura idan aka gan ka da shi ka kai wani matsayi da ya kamata a ce ka abin ɗin al'umma. So gaskiya kusan zan iya cewa mota ce. Ba.
To Ado Bala, yanzu idan an ce ka tura saƙo ga masoyanka na gida da na waje, wane saƙo za a tura musu?
To da farko zan yi amfani da wannan dama wajen miƙa gaisuwa ta musamman ga abokina kuma abokin gwagwarmaya, wato Suleiman Bello SB Master kenan. Sannan ina miƙa saƙon gaisuwa ga All Star Crew Amalgamation irin su Abdullahi AGK, su Usman Kelaske, su Usman Zanna, Batu, Sadiq Al'izza, Dini Black, Sani Kiri, TK, Abba Kurmus, Umar Ɗan Minista da dai sauransu. Sannan a cikin masoya ina yin amfani da wannan dama domin miƙa jinjina ta musamman ga Abbas Roka da dai sauransu, masoya dai waɗanda dai ake tare. Sannan ina miƙa saƙon gaisuwa ga abokina kuma abokin gwagwarmaya, wato Lil MB, da shi ma ɗaya ɗan gwagwarmayan, wato wakilin bare-bari, da DJ Pakis Zaman. Sannan ina miƙa saƙon gaisuwa ta ga M Salis, Ya Muhammad, Sham DJ, King AU, Abba Yawale da dai sauransu. Sannan with the sense of humility and great respect to my boss, Bello Ibrahim Billy O, for his supporting and well-wishing. Sannan ina gaida Maryam Katsina, Aisha Jigawa, Ibrahim a Kaduna, Zainab Zaria da Khadija Nihila da ke Kaduna. Sannan da Maryam Adamawa da Bilkisu Abubakar da ke garin Kufaina.
Mai son ganin Kipson G, a ina zai gan shi?
To, mai son gani na kusan ina Kibiya, Ƙofar Kudu, a cikin anguwar Kurna.
To mai sauraro, a shira ka saurara da ɗaya daga cikin young rappers kuma mawaƙi a ƙaramar hukumar Kibiya wanda kuka fi sani da Kipson G, yaro ɗan arewa. Da fatan za ku ci gaba da kasancewa da mu a wani satin domin jin mu da wani sabon mawaƙin. Don haka a madadin shugaban sashen nishaɗi na gidan Mike Express Online Radio, Maryam Usman Sarki, sai kuma wanda ya saita mana na'ura, Ibrahim Sani Abubakar. Umar Ibrahim Musa ya sada ni da ku, ni Muktar Awwal Yaro da na shirya na gabatar nake cewa ku ci gaba da kasancewa tare da Mike Express, da fatan ana wato shagulgulan sallah lafiya.
Musabata ne.
I'ma keep on G.
Bar mace ‘yar gata, Hauwa ce ‘yan mata, ‘yan mata, ho, ho, Hauwa. Hauwa, Hauwa, oh, oh, Hauwa, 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 oh.
My keeps on G. Hawa dan tsaya ki ji, ki zo ki bani agaji, ga 'yan adawa sun gaji. Babu fariya idan ana batu na gimbiya mai ado da kwalliya. Hawa ce sarauniya, ki zo mu zaga duniya, mu je ƙasar Italiya na baki taliya. Buri na ki kara lafiya yo, amma yi kariya, ki zo na baki kariya, in ta saki dariya, kin zamo habibiya. To never get a mind, everything's pain, don't feel the pain, you are in my mind. A san ki ne nake zumuɗi har na fara kauɗi, babu ke a rayuwa ta dole zana faɗi, sai da ke nake farin ciki na yau nishaɗi. Hauwa, karki yo musa wani da ke nake tunawa, kin zamo kamar ruwa a rayuwa, ki ban kulawa. Taimaka mini ki zo gare ni, karki bar ni. Chilling zamu je da ni da ke a Lamborghini, sai ki ja ni dan ki kai ni, sai ki sa a sanni, dan kina da hankali, harkar ki babu raini. San ki karuwa yake kullum dare da rana, zo ki taimake ni, san ki zai yi ajali na. Ni fa ke nake gani ko na rufe idanuwa na, duk bugu na zuciya da san ki ke gudana. Ke kadai a rayuwa ta, kin zamo designer. Zan kira ki gimbiya sarauniya a zuciya, idan da rai da lafiya gare ki zan ta kafiya. I just came along the way, never get away. I will give you my heart, give me your heart, no mean divide, never leave my side, don't stay behind.